Maza a garzayewa an tayo a suburbuɗo, a kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na ƙararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka ɗora sabon ɗauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Da farko dai, kamar yadda kuke gani, za ku ga muna cikin channel ɗinmu ne na Zangon Arewa TV a cikin YouTube. To, dalilin da ya sa muka kawo ku cikin wannan channel shine domin kuna ganin yadda za ku na shiga description don kuna samun wasu sauran bidiyon namu wanda ku samu damar ganin su ba. Shine in kuka ga description da comment na farko, anan za ku na samun sababbin bidiyoyinmu da muke dora muku. Ba ku gansu yanzu. Misali, nan shine ainihin biyu ɗinmu na bidiyo. In kuka taɓa wannan kifiya nan, sai ya kawo ku description domin samun bidiyo, sauran bidiyoyinmu da kuma comment. Nan shine comment domin samun again sauran bidiyoyinmu. Kuna danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Nan in kuka shiga wannan, kuka taɓa wannan kifiya ta nan gun haka, ga ta wannan kifiya, kuka taɓa ta, za ta kawo ku description na wannan bidiyo. Kuma a cikin wannan description na wannan bidiyo za ku ga sauran bidiyoyinmu da muke da su, za ku ga sauran bidiyoyinmu da muke da su. Sannan kuma za ku ga group ɗinmu na WhatsApp wanda za ku na shiga domin ƙarin bayani, da kuma number wayar mu, da kuma ga bidiyoyi na samun kuɗi online. Duk wanda kai niyya dai sai ka shiga. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da ƙara kasancewa cikin wannan channel, Zangon Arewa TV. Kar a manta, in yau ne farkon shiga wannan channel, a danna subscribe, sannan danna mana ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. In kuma dama already ana cikin wannan channel, ana daurewa ana mana share domin wasu suna amfana da bidiyon da muke kawo muku. To, za ku ga a wannan bidiyo mun ce muku yadda za ku samu ₦250 ta hanyar yin inviting. To, ba wai inviting ɗin zamu yi ba, kawai zamu nuna muku yadda za ku yi ne. In ya so kuka je kuka yi, za ku kun samu, domin mu mun yi mun samu. Saboda haka za ku nemi wannan application ɗin da ake kira da Opay. Gashi nan wannan manhaja, za mu ɗora muku link ɗinta a kan description da kuma comment na farko na wannan bidiyo. Za ku shige ta wannan manhaja, da ita za ku yi inviting. Hakan kowane inviting ku samu ₦250. To, za mu mun shiga cikin wannan manhaja yanzu da kuke gani, ga nan za mu shiga cikin wannan manhaja. Ga nan tana loading, za ta buɗe. Yawwa, in kuka duba haka za ku ga manhajar ta buɗe. Gashi nan dai har yanzu tana ɗan ba da. Yawwa, gashi nan ta buɗe. Za ku ga yadda manhajar take. To, kana shigowa ma, abin da zaka fara gani a cikin wannan manhajar shine gunda zaka yi inviting ɗin a baka ₦250. Gashi nan, "Invite friend and get 250 naira each inviting", za su baka wannan kuɗi. To, gashi nan ga account ɗina nan, ga kuma yadda wannan ɗin yake. Saboda haka in za ka yi inviting ɗin, misali yanzu mu fara nuna muku yadda za ku buɗe shi wannan manhaja. To, kana shigowa application ɗin haka zai nuna maka, amma in za ka yi buɗe shi, sai ka shigo wannan me ɗin wanda kifiya yanzu take kansa. Kun gan shi, me ɗin nan, shi za ku shigo haka. Kuka shiga me, to in ya buɗe muku na haka, nan na ɗora account ɗina ne, ga nan har da bankin ma da nake amfani da shi. To, sai ka shiga wannan alamar take nuna kamar alamar setting haka, sai ka shige ta. In ka shige ta, in ka shiga wannan gurbi, zai nuna maka sign out. In ka taɓa sign out ɗin nan, gashi nan zai buɗo maka gunda zaka buɗe sabon account. Yadda kana buɗe sabon account, sai ka je kai inviting, a each inviting a biya ka. Shine babban abin da zaka musu a cikin wannan manhaja. To, already gashi nan har na yi log out. To, in kai log out ɗin nan, misali haka, ba na yi sign out ɗin nan ba, ya dawo da ni nan gun. To, in zaka yi ɗora account ɗin naka, sai ka ƙara taɓa wannan me ɗin haka, tunda na haka ya fito da kai ba tare da account ba. Da in kuka duba nan, za ku ga sunana da wani waye da kuɗin da nake da shi da saving money da waye. To, yanzu haka ya nuna ba na kowa a kai. To, in zaka ɗora naka nan, an fitar kenan, ɗayan kenan. To, nan zaka ɗora naka, sai ka taɓa me ɗin nan again, sai ka taɓa log, sai ka taɓa plus ɗin nan, add account ɗin nan, ko ka fara taɓa log in ɗin nan. Ka taɓa log in, ga nan zai buɗo maka nan. Sai again sai ka ƙara taɓa sign up ɗin nan. To, za ka saka phone number ɗinka a nan haka. In ka saka phone number ɗinka, sai ka ƙara taɓa wannan get OPT OTP code ɗin nan. In ka taɓa OTP code ɗin nan, zai turo maka code guda shida, wanda da wannan code guda shidan su zaka zuba a nan gurin.
Sai ka shiga. Kana shiga, sai ka rubuta confirm ɗin. Ni na riga already na buɗe ne, isa ba zan sake sabon buɗewa ba. To, kun dai ga yadda za ku buɗe wannan application. To, ni already nan zan log into my ainihin account nawa na baya. Bayan saka number wayata, sai in koma account ɗina na baya. Wannan shine account ɗina na baya wanda nake amfani da shi ta wannan manhaja. Na yi log in haka, already ga har ya dawo da ni account ɗina. Gashi nan, Usman Ibrahim waye. To, misali in dai ka buɗe application ɗin haka, da akwai wannan KYC ɗin nan. In kuka duba KYC ɗin nan, bari mu koma gun inviting, bari mu komo home. To, gashi nan. To, ta yadda za ka yi wannan inviting shine, in ka taɓa wannan send inviting ɗin nan haka, yanzu gashi nan mun taɓa send inviting already. Kun ga mun je mun buɗe sabon account kenan. Shine ka je ka buɗe sabon account ɗinka, shine yanzu zaka zo ka yi earning money. Gashi nan, earning money rules. Saboda haka gashi nan zaka ga rules ɗinsu na inviting. Gashi nan, invite your friends well sent the bot. Gashi nan za su baka ₦250. Nan anan za ka yi share ɗin link ɗinka wanda za ka yi earning money da shi. To, ga dokokin da suke so shi wanda ka yi inviting ya ciki. Na farko, duk abokin da ka gayyata ya cike wannan application, za su baka ₦10. In dai ya ciki, za su baka ₦10. In kuma ya je ya zuba information ɗinsu, gashi nan wannan KYC ɗin nan ɗabu da nuna muku, wannan gun ana ake taɓa ake cike KYC. Shine ka cike sunanka da sunan abubuwa naka, anan ake cike KYC nan. Zan komar da ku nuna muku me ake nufi da wannan KYC. Dan za ka yi an kai adding money, za a baka ₦50, kai wanda kai mai referral kenan. Nan kuma in aka yi transfer money, za a baka ₦100. Duk wayannan dokoki ne wanda ake so duk wanda kai inviting ya cika su. Yadda in kuka haɗa wannan kuɗin, ₦10 da a haɗa da ₦90, a haɗa da ₦50, a haɗa da ₦100, ya tashi 250 kenan. To, a nan ake samun wannan ₦250. Let us go and show you. Bari mu nuna muku inda za ku samu ita wannan, yadda za ku cike ita wannan KYC din. In misali ka buɗe account ɗinka, ya nuno maka cikin account, ka taɓa me ɗin nan haka, ya kawo ka nan gun, sai ka taɓa KYC ɗin nan. Kana taɓa KYC ɗin nan, a nan za ka yi adding information naka, sunanka da waye da waye, su wani account number ɗinka da komi da komi. A nan za ka yi cike KYC ɗinka. To, duk wanda ka tura mara ya cike KYC ɗin nan, za ka samu wannan kuɗi. Kar ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Yakwara. To, kar ku manta dai link ɗin wannan bidiyo yana nan a cikin description da.